Kai, irin wannan sauro na bana, duk ya bi ya ciccije ni.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Doctor.
Yaya?
Wallahi sauro na ya bi ya ciccije ni. Tun ɗazu nika ta fama da shi ya.
Ya kamata fa ka ɗauki mataki.
To, Doctor, ya an ka iya?
Saboda a wannan lokacin ana fama da zazzaɓin cizon sauro sosai kuwa. Malaria kenan.
Malaria.
Eh.
To, Doctor, me an malaria? Ina jin ko ta kafafen rediyo da mi ana maganan malaria, malaria.
Haka ne. Malaria kan ai ta zama 'yar gida a wannan yankin namu.
To.
Cuta ce da take wahal da mutane sosai. A shekara ta 2022, Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi ƙiyasin cewa alal aƙalla mutum 250,000,000 suka kamu da wannan cutar.
Subhanallah.
A yayin da fiye da mutum 600,000 suka mutu ta dalilin cutar malaria. Wani abin baƙin cikin ma, kashi 30 cikin waɗanda suke ɗauke da wannan cutar suna a wannan ƙasar tamu ta Najeriya.
Najeriya.
Yayin da kashi 25 na waɗanda suka mutu daga wannan cutar duka a nan ƙasar ne. Abin da zai fi baƙanta rai, kashi 80 cikin 100 na waɗanda suka mutu da wannan cutar yara ne 'yan ƙasa ga shekara 5.
Ya subhanallah.
Wannan cutar ba ƙarama ba ce. Amma fa duk da wannan, wani abin farin ciki shine ita wannan cutar ana iya shan magani a warke idan an ɗauki mataki da gaggawa. Kai, akwai ma hanyoyin da za a bi domin kare kai daga kamuwa da ita wannan cutar.
Masha Allah. To Dokta, wai me ka ma kawo ita wagga cuta ta malaria?
Idan muna magana akan me yake kawo cutar malaria, sai mu ce wato akwai wasu ƙwayoyin cuta da ake kira parasite. To a cikinsu akwai wanda ake kira plasmodium.
To.
Shi wannan plasmodium ɗin shi ne kanwa uwar gami, ko ka ce ummul haba'isi da yake kawo wannan cutar a jikin ɗan adam. To shi wannan plasmodium ɗin
Na'am.
kashi-kashi ne. Akwai wanda ake kira Plasmodium falciparum, shi ya fi yawa a wannan yankin namu. Akwai wasu kaloli nashi waɗanda duka suna kawo cutar malaria.
Kaloli.
Shi wannan plasmodium ɗin yana rayuwarsa ne a tsakanin jikin ɗan adam da kuma jikin sauro. So wannan sauro ko shi yasa ake cewa zazzaɓin cizon sauro.
Wanga dai sauro da muka sani. Sauro. Na'am.
Shi kuma sauro, kamar yadda na ce ma kana ta rikici da shi, rayuwar shi tana yi ne tare da shan jinin ɗan adam.
Shi abinci ne.
Shi ne abincin shi. To saboda haka duk lokacin da ya zo ya tsotsi jinin ɗan adam, to ko dai ya zama ya kwashi wannan ƙwayoyin cutar na plasmodium in wanda yake ɗauke da shi ne.
Jini.
Zuwa a jima idan ya koma wurin wani, wurin tsotson nashi jinin, sai ya zuba mai wannan ƙwayoyin cutar na plasmodium.
Sai ya zuba mai. Subhanallah.
To kwanakin da wannan plasmodium zai yi a cikin jinin ɗan adam yana yawatawa yana hayayyafa, to sabon abu ne. Saboda haka jiki zai yi ƙoƙarin wato faɗa, saboda ga sabon abu ya zo. To wannan faɗan na jikin fa shi ne duka zai bayyana alamomi waɗanda mai cutar malaria yake fitowa da su.
Ɗazu ka ce min yara, manya suna duk kamuwa da su. To wane category na mutane sun ka fi kamuwa da malaria?
Za mu iya cewa kowane rukuni na mutane, yara, manya, mata, duka suna iya kamuwa da wannan cutar.
Na'am.
Amma akwai waɗanda su suka fi hatsarin kamuwa da ita.
Na'am.
Mata masu juna biyu suna gaba-gaba cikin waɗanda suke shan wahala da malaria.
Okay.
Ƙananan yara waɗanda ba su wuce shekara 5 ba suna daga cikin na gaba-gaba masu shan wahala da wannan cutar. Mutane waɗanda garkuwar jikinsu, wato immunity, yake ƙasa, kamar masu cutar ƙanjamau, masu wasu ciwo na sankara, ko masu shan wasu magunguna da suke karya garkuwar jiki, to su ma suna shan wahala.
Sai yayi ƙasa. A'a.
Haka ma baƙi waɗanda suka zo daga wasu ƙasashe waɗanda babu malaria sosai, To idan suka zo a yankunan da akwai malaria, za su sha wahala ƙwarai da gaske.
Ya subhanallah. Me a alamominta wanda in mutum ya gani zai gane cewa yana ɗauke da wannan cuta?
Wurin alamominta za mu iya kasawa gida biyu. Akwai abin da muke kira da simple malaria, wato malaria mai sauƙi, duk da ba wai sauƙin ba ne. Akwai kuma wanda muke kira complicated malaria, wato malaria mai wuyar sha'ani.
Malaria.
A simple malaria, alamominta ɗaya ne da sauran alamomi na ciwo kamar mura da sauransu.
Ciwo
Zazzaɓi, ciwon kai, ciwon jiki, ciwon gaɓoɓi, ka dai ji ba ka jin daɗi, tashin zuciya da sauransu.
Ba ka jin daɗi. Su an na simple malaria.
Su ne 'yan alamomi haka waɗanda simple malaria ɗin, wato mai sauƙin, take da su.
Ita complicated
Idan an ɗauki mataki, nan da nan za a iya shawo kanta. Amma idan ba a ɗauki mataki ba, to za ta iya haɓaka ta je zuwa abin da muke kira complicated malaria, wanda matsanancin zazzaɓi, yawan amaye-amaye fiye da kima, kai za ta iya ma zama sanadin wato ƙone jikin mutum, jini.
Jini.
Sai idan aka yi awon jini a ce ai ba jini, musamman ga ƙananan yara, saboda wannan zafin jikin yana kakkarye ƙwayoyin halittar jini Na red blood cells.
Ya yi ƙasa. Jini.
Wasu ma za su riƙa ɗumumuwa kamar wanda yake da Sabbatu.
Sabbatu. Sai ka ji an ce iska na ya To.
Sai a ce iska ne ko maye ne. Alhali malaria ce.
Alhali Malaria ta yi ma.
Sosai. Wasu ma za su iya yin fisgi-fisgi kamar convulsion kenan. Wasu ma za ta iya kai su su suma, wasu jiki zai ɓare da jini, jini ya riƙa fita ta baki, ta hanci, ta kowace kusurwa.
Ashe dai ba ƙaramar cuta ta ba.
A ba ƙarami ba ne. Wasu ma tana sa su rasa rayukansu ta wannan hanya.
Rayukansu. To doctor, in mutum ya fahimci irin waɗannan alamomi, ko na simple ko na complicated ɗin da ka ce, waɗanda hanyoyi ya kamata ya bi?
Duk wanda ya fara jin irin waɗannan alamomin, abin da ya kamata gare shi shine ya yi sauri ya garzaya ya je asibiti, ya ga likita. Likita zai yi mai wasu ƙarin tambayoyi domin a tantance malaria ce ko wani abu ne daban. Zai dudduba shi, ya duba abubuwa mabambanta domin a tantance a wani mataki take. Sa'an nan kuma likita zai buƙaci ma ya yi wasu gwaje-gwaje.
Gwaje-gwaje.
Alal aƙalla a yi gwajin ita malaria ɗin domin a tabbatar da akwai ta. Gwajin malaria akwai wanda ake yi nan take a gwada a gani akwai, akwai wanda kuma yana ɗan ɗaukar 'yan mintuttuka domin a ga ma ya yawan ta yake. Saboda yawan yana nuna ko simple ce ko kuma complicated. Baya ga haka ma akwai wasu gwaje-gwajen na daban da ake buƙatar a yi. Misali, mun ce tana ƙone jini, kenan akwai buƙatar mu auna yawan jinin ka mu gani.
A gani in bata ƙone shi ba.
Yawwa, to haka akwai wasu illoli da take kawowa waɗanda in aka yi awo za a iya tantancewa. Bayan haka, idan simple ce, ba wani dogon wahala, akwai magunguna da ake bayarwa waɗanda za a sha. Yana da amfani duk wanda aka aza kan magani wanda za a sha kwana 1 ne ko kwana 2 ne ko kwana 3 ne, ya tabbatar da ya shanye duka maganin, ko da da ya sha ya ji ya wartsake, to ya kamata ya ida shanye maganin, saboda shi zai iya kashe sauran ƙwayoyin da ke ciki.
Ya wartsake. Ya cika dosage.
In ba haka ba, sai an sha magani kwana ɗaya, bayan sati ɗaya kuma ta sake dawowa, saboda an bar sauran jariran plasmodium a cikin sakan jini.
Cikin Kenan dokta, waɗanda ke jin kawai zazzaɓi ko amai kawai su tai su tashi su sha magani ba abin da ya dace ba ne.
A'a, wannan ba daidai ba ne. Saboda su waƴannan alamomin na farko da muka ce simple malaria, akwai wasu cututtuka mabambanta da ke iya nuna irin waɗannan alamomi.
Waɗannan alamomi.
Kuma a mafi yawan lokuta akwai wasu alamomi da ba za ka iya sanin su ba sai an tambaye ka. So da dama in ka je wurin likita, cikin tambayoyin da zai yi ma, wasu abubuwa ko an ce maka su ɗaya kake ji, ka ce eh, da an ce kaza fa, sai ka ce ai akwai shi.
Sai ka ji
So shi yasa yake da amfani mutum ya je a tantance ita ɗin ce, sannan kuma sai a yi abin da ya dace. Waɗanda suke da complicated kam, wani lokaci dole sai an kwantar da su asibiti, an yi allurai, sannan an biyo da magunguna na sha daga baya. In akwai buƙatar ƙarin jini ko ruwa ko wani abu makamancin haka, dole za a yi.
Mun ji alamomin da kuma hanyoyin da in mutum ya kamu zai yi.
Amma Turawa na cewa prevention is better than cure.
Haka ne.
Waɗanda abubuwa ma mutum ya kamata tun tashin farko ma ya zan bai kamu da ita malaria ba.
Wannan tambaya taka mai muhimmanci ce, saboda abin mafi muhimmanci game da sha'anin cututtuka irin su malaria shine kare kai.
Kare kai, na'am.
A hanya mafi muhimmanci wurin kare kai daga kamuwa da cutar malaria shine ka samu shinge tsakaninka da sauro. Kada sauro ya shafe ka. Duk abin da za ka yi kada sauro ya yi alaƙa da kai, shi kenan.
Na'am. Ya yi alaƙa da kai.
Wannan kuma za ka iya cewa kamar yin amfani da gidan sauro, net kenan, wanda aka sa ma maganin sauro, ko kuma yin amfani da maganin kashe sauro ko na feshi ko na irin wannan da ake kunnawa.
Net.
Haka kuma kula da muhalli.
Muhalli.
Mun faɗa lokacin damina irin wannan da lokacin zafi lokaci ne da sauro ke ƙara hayayyafa. To haka kuma duk wani wuri inda akwai datti ko shara ko kwatami ko wurin da ruwa suke kwanci ko inda aka aje ruwa cikin gida, wurin haihuwar sauro ne. Kenan ya zama muhallin an tsaftace shi, an kawar da duka wasu ruwa ko wani datti wanda yake wurin, sauro ba zai samu wurin zama ba.
Na'am.
Haka kuma yin amfani da raga a tagogi da ƙofofi saboda kada sauro ya samu shiga.
Kada ya samu shiga.
Haka kuma yin amfani da tufafi waɗanda za su rufe jikin mutum kamar safa hannu, ƙafa da duka dai inda sauron ba zai samu wurin taɓa jikin ɗan adam ba.
Don inda sauro zai na'am. Na'am.
Amma kuma baya ga wannan, wato akwai wani abu da muke kira chemoprophylaxis. Akwai wasu rukunin mutane waɗanda su ana ba su magunguna saboda kada cutar malaria ta afka musu.
Na'am. Cutar
Misali, mata masu juna biyu.
masu. Okay.
Akwai magani da ake ba su duk bayan sati 4 wanda shi amfanin shi ya kare su daga kamuwa da cutar saboda irin lahanin da take musu.
Kamuwa daga lahanin da, na'am.
Kamar masu fama da lalurar sikila, amosanin jini, su ma akwai maganin da suke sha kullum saboda kariya daga cutar, saboda tana yi musu illa fiye da kima.
Na'am. Kariya da illa fiye da kima.
Haka kuma baƙi waɗanda suka zo daga wata ƙasa, to ana son a ba su tun kamin ma cutar ta addabe su.
Wata ƙasa. To, masha Allah.
To,
Muna godiya sosai ƙwarai da gaske.
to yayi Malam Yakubu.
Na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.